Yayin da hankalin shugabannin siyasa a Najeriya ya karkata ga yadda za su lalakati a zaɓen 2027, matsalar tsaro na ƙara ta'azzara zuwa ga matakin da 'yan ta'adda ke cin karensu ba babbaka a kan shugabanni na rundunonin sojin ƙasar nan.
Saboda wulakanci na ƙasa da sakaci na gwamnati, wai ɗan garkuwa, ɗan garkuwa dan daga kashe shi kace rubuta sunansa bai sani ba, amma yanzu ya sai sarrafa bindiga wai sa janar na soja gaba ya kai shi daji. Wannan wata da lalacewa ce ƙasa ta zama, kuma haka ake son wai a zo a tallata Tinubu. Lalle ƙarfi da yaji sai Tinubu ya dawo mulkin Najeriya.
Amma kuma al'ummar Najeriya a yau, a halin da ake ciki na kunci da wannan gwamnatin tasu, suna da matsaya akan cewa ba sa goyon bayan wannan gwamnati. Shugaban kasa Bola Tinubu yana rasa goyon bayan al'ummar Najeriya.
Ɗan takarar shugabancin ƙasar nan na 2027 a jam'iyyar ADC, Atiku Abubakar Wazirin Adamawa, ya ce lokaci ya wuce da gwamnatin APC za ta ci gaba da yi musu barazana ko makarkashiya, domin duka yau duka gobe shi ke sa bakin ba'auzini tawaye.
Let me warn again that any further attempt to interfere in the affairs of the party by the presidency, INEC and judiciary will be fiercely resisted. Enough is enough.
Madugun Kwankwasiya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ce shagirgir baune kurum zai yarda da maganar cewa wai suna yi wa Tinubu aiki, domin a hasashensa Najeriya will be okay a 2027.
Wanda yake zaton yanzu duk aikin da muke wa Bola Tinubu muke wa, ta wanda ya cika cikakken haka haka ta ina wata ta wace hanya abinda muke sa ran Allah za mu ɗau gwamnati.
Ban yi zance da Kwankwaso ba, ban yi zance da Obi ba cewar me yasa kuka fita. Ba su kuma kira ni sun gaya min ga dalilin fitar su ba, sannan kuma ba su gaya min cewa za su yi wa gwamnatin tarayya aiki ba, sannan kuma ba su nuna haka ba.
Duk duniya ba inda matasa suke fitowa su nuna dabbanci kamar jihar Kano. Yara ne kawai da Kwankwaso ya hure wa kunne, ya ƙe kasan musu da idanu, suka koyi dabanci bisa lafazan da Kwankwaso ya dinga tunzura su a kai.
A nan fa aka yi Malam Aminu Kano na kite tasiri. Da yadda Allah subhanahu wa ta'ala da ƙarfin ikon Allah za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe tare da masu kishin Kano waɗanda za mu hana daba, mu zaɓi mutumin da zai kawo mana zaman lafiya a jihar Kano.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi da dokar ƙasa. Har yanzu dai tana jika wai kibiyar mahaukaci game da matsalolin tsaro a Najeriya, wadda a kullum gyaran su ke zama tamkar gyaran gangar auzunawa, wadda kuma baya-bayan nan rahotanni ke gwada cewa 'yan ta'adda na ci gaba da cin karensu ba babbaka. Lalacewar lamarin ma har ta kai kan shugabanni na rundunonin sojojin Najeriya masu ritaya da waɗanda ke kan aiki. Babban labari da ya fi ya matsa hazo a 'yan kwanakin nan shine na garkuwa da tsohon mai magana da yawun sojojin Najeriya da kuma mai ɗakinsa, wato Manjo Janar Rabe Abubakar mai ritaya, wadda faruwar al'amarin ya sake janyo ayar tambaya daga ɓangarori daban-daban na mutanen ƙasa kan yadda hukumomin tsaron ƙasar nan ke yaƙi da ayyukan ta'addanci. Wannan dai, kamar yadda bayanai suka nuna, shine karo na biyu da aka sace wani babban hafsan sojin Najeriya a jihar Katsina tun bayan garkuwa da Janar Sama'ila Maharazu Tsiga a shekarar 2025, wanda a wajen masu tsinkaye irin su Malam Nura Hassan Ungogo, hakan kadai ya isa hujja ga duk masu hankali su fito da iya karfinsu na ƙarshe domin kawo ƙarshen mulkin gwamnatin APC, tunda dai har ta gaza wajen kare rayuwa da dukiyoyin jama'a.
Wannan fa janar ne guda na soja, retired janar ne guda na soja. Saboda wulakanci na ƙasa da sakaci na gwamnati, wai ɗan garkuwa, ɗan garkuwa, ba fulatanin da daga kashe shi kace rubuta sunansa bai sani ba, amma yanzu ya sai sarrafa bindiga wai sa janar na soja gaba ya kai shi daji. Wannan wata da lalacewa ce ƙasa ta zama, kuma haka ake son wai a zo a tallata Tinubu. Lalle ƙarfi da yaji sai Tinubu ya dawo mulkin Najeriya.
Kuma wanda suke son a zaɓi Tinubu, in ka sa su gaba ka ce biye wa ƙasar guda biyu abin da za a nuna wa al'umma a yi san barka guda biyu rak a guda 1000, wallahi babu. In ban da tsiya ta ƙasar dai, in ban da ciwo bashi dai, in ban da jefa al'umma cikin masifar tashe-tashen hankula da yi, ba wani abin da yake wa ƙasar. Ya samu karnukan farauta, 'yan majalisar wakilai da 'yan majalisar tarayya da gwamnoni marasa imani. Ba gwamnan da zai iya tankara su ci kai ranka daɗe, wannan abin da ke faruwa a ƙasar na ya wuce hankali. Kawai hallaka mutane ai kowa bai wuce a kashe shi ba a Najeriya kowa. Ai jama'a, duk inda za mu yi, wallahi duk inda za mu yi, ba duka ba zagi, wallahi sai mun soki APC an ƙi zaɓar ta, wallahi musamman ta tarayya, wallahi musamman ta shugaban ƙasa Tinubu, wallahi sai mun soke ta. Duk mutumin da namu ga ya ji tsoron Allah, ya duba ranar da za su haɗu da ubangijinsa, me zai gaya Allah muhimmanci na zaɓar Tinubu, wanda 'yan Najeriya suka more da mulkin Tinubu? Hallaka mu da aiki, kasawa gwamnati karara, gazawa gwamnati, ya tafi iya ta gina yankunansa. Duk arzikin Najeriya an tara shi a Lagos. Duk mutumin da yake tantama ya je Lagos ya ga inda ake investing din Lagos. Amma mu da yake kawai daƙiƙai ne mu, ba abin da muka sani, mun zama almajiran da suke kira mu almajirai. A ba mu loma tuwo, a ba mu ₦5, shikenan an rufe bakin tsanya. Kai ce ɗin mu, wallahi. Wannan hidima ce da gudunmawa ta kowa da kowa, ba duka ba zagi ba bindiga ba komai, da ƙarfin ƙuri'a da mu kada Tinubu da yardar Allah in mun haɗa kai. Kuma muna kira da Sanata Rabiu Kwankwaso da Atiku Abubakar da sauran Sa'al Mustapha da duk wani elite da wani babba da yake arewa, mu haɗa kai, mu haɗa kai. Duk a cikin ku kowa ya fi ƙarfin riga, gida, mota. Inda Allah zai ara muku lokaci nan da shekara 1000 ba wanda zai talauci. To dan Allah ku duba makoma 'ya'yanku da jikokinku da al'ummar da kuke shugabanta.
Malam Nura Hassan Ungogo kenan, shugaban ƙungiyar Nagari Zaɓin Allah masu fayyace gaskiya ko mai ɗaci. Sai dai kiran da yake yi na shugabannin siyasan Arewa su fito su haɗa kai waje guda, ana iya cewa abu ne mai kamar wuya sakamakon yadda kawunan su ya ɗauko hanyar rarrabuwa tun tale-tale tun bayan ɓallewar Kwankwaso da Obi daga ADC, kuma babu alamu na zahiri da ke gwada cewa za su sake haɗuwa waje guda kafin fafatawa a zaɓen 2027. Dalilin kenan da ya sanya wasu ke ganin matakin da su Kwankwaso da Obi ɗin suka ɗauka tamkar suna yi wa Tinubu ko gwamnatin APC aiki ne a ƙarƙashin ƙasa ta hanyar kassarawa ko kacaccala ƙuri'un 'yan Arewa, wanda wannan zai baiwa shugaban ƙasa damar samun ƙuri'unsa a dunkule masu rinjaye. To amma a wata tattaunawar baya-bayan nan da Explorer Hausa suka yi da madugun na Kwankwasiya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ce duk mutum mai lafiyayyen hankali ba zai taɓa yarda da wancan zance na shagirgirbau ba.
To mai faɗan magana wawa ne, ai mai jinta ai ba wawa ba ne. Wanda yake zaton yanzu duk aikin da muke wa Bola Tinubu muke wa, to ai wannan ya cika cikakken haka haka. Ai ba ya kamata ka yi maganar su ba. In ka je ka gaya Bola Tinubu ne masa aiki ko mai hankali, ai duk sun gane ba su da abin da za su faɗa ne. Yawanci irin wannan buga-buga kawai suke yi, ba su da wani abu. Ya za ka ce wannan yake NDC yanzu ne wa ta ina ta wace hanya abin da muke sa ran Allah za mu ɗau gwamnati ka ce ne masa aiki. Wannan ya kamata kuma 'yan jarida ku rinka yin amfani da hankali kuna yin tambayar da ya dace.
Misali wannan zargi ne kuma al'ummar ƙasa sun jima suna ta so su ji daga bakin Kwankwaso, tunda batutuwa dama sun taso, za a ce ai da Kwankwaso ya yi ƙoƙari ya tafi da wani, watakila da an samu nasarar bauɗewar da yake ko kuma saukar da yake koma kan wani layin, shi yasa ake kamar ana buɗa gwamnati mai ci yanzu damar da ta ɗare ci gaba da ɗarewa kan karagar mulki ne.
Ta wuce wannan. Wanda i na uku da wannan i na huɗu sun zo sun haɗu guri ɗaya.
zancen ba haka
Wanda i na ɗaya yana na ɗayansa, wanda i na biyu gashi shi na neman tiket. Ai mu mun samu ci gaba da na haɗuwa muka yi yanzu, ba wai watsewa muka yi ba, mu haɗuwa muka yi. Saboda haka duk wannan zantuttuka da kake ji yawancinsu duka zantuttuka ne na gefen titi na gurin mai shayi.
Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso kenan, jagoran Kwankwasiya a jam'iyyar NDC. Sai dai ba wai ga shi kaɗai ba, hatta cikin wasu jagorori da ya bari a ADC irin su shehin malamin nan Ibrahim Khalil, ɗan takarar gwamnan Kano cikin jam'iyyar ta ADC, ya ce shi dai a zahirance bai da hujjar jifan su Obi Kwankwaso da zargi na cewa suna yi wa Tinubu aiki.
Ban yi zance da Kwankwaso ba, ban yi zance da Obi ba cewar me yasa kuka fita. Ba su kuma kira ni sun gaya min ga dalilin fitar su ba, sannan kuma ba su gaya min cewa za su yi wa gwamnatin tarayya aiki ba, sannan kuma ba su nuna haka ba.
Kuma irin wannan zargi ai dama an saba yin sa a siyasa. Wannan ba wani abu ne sabo ba dan an maka zargin za ka yi gwamnatin tarayya aiki, wannan ba wani abu ne sabo ba. Kuma ita a siyasa dama ai farfaganda baya ta tafiya sai da zargi, sai da kage, kamar yadda ko da mu dai ba ma yi, alhamdulillah mun gode Allah, amma ba za mu hana wasu su yi ba saboda a haka wasu suka tashi kuma rigar da wasu suka sa kenan ko aka sa musu. Amma ni ban da
To ko dai akwai yiwuwar malam nan gaba zai iya komawa NDC din shi?
To yanzu ni kaga na yi kama da mai yawace yawace.
Au to.
Ni wannan yawace yawace ai. Ai ni NDC na gaya maka tun farko abin da zai raba ni da NDC.
ADC ko NDC?
Abin da astaghfirullah, astaghfirullah.
Au, saboda
Eh to ai saboda na yi kuskure na shiga gidan da ba na ba. Yawa. ADC, ni abin da zai raba ni da jam'iyyar ADC, abin da zai raba ni da wannan jam'iyya abu ɗaya ne tak. Gwamnatin tarayya ta ce ta rushe ADC, INEC ta ce ta soke certificate ɗin ADC.
jam'iyyar
To haka babu da yadda zamu, amma
Amma nan gaba ganin ana da alakar siyasa mai kyau tsakanin Malam Ibrahim Khalil da shi Madugun Kwankwasiya. In ya jawo ka ko kuma ya aiko delegation, tawaga ta musamman, a zo a nan tattauna da malam, kai ma ka shigo tawagar nasara, ba za ka bi su ba?
Kana jin ya kira ni inda zan shiga, da na shiga 2007, da na shiga 2011, da na shiga 2015. Ni na gaya maka a inda nake
a waɗannan shekarun ya ta turo mutane kenan.
Ƙwarai, amma ban abin nan ba, saboda akwai ƙauna da mutunci da girmama tsakaninmu.
Kawai bambancin ku kai baka yawo.
Ni ba zan yawo ba. Ba na ba zan yawo ba ni.
Na'am.
Ni in ka ga fa na fita daga jam'iyyar nan ta ADC, na gaya maka sharɗan nan ne kawai a soke wannan jam'iyya, a ce an soke ta daga jam'iyyar Najeriya, an ƙwace certificate ɗinta, to kaga ai ba za ka zauna gidan da ba kowa ba.
To a baya baya an jiyo shi Madugun Kwankwasiyar yana faɗin cewar akwai yiwuwar su yi ƙawance da wasu daga cikin jagororin ita jam'iyyar taku ta ADC din. Ta yiwu wata har da malam a cikin waɗanda za a yi ƙawancen ko?
Ban sani ba, amma zan yi murna.
A haɗe din.
Zan so su taimaka min.
Su taimaka ma ko su yi ƙawance da jam'iyyar ka?
A'a, ai shine taimaka min ai. Su yi ba dama an saba ba, ba an yi ƙawance tsakanin jam'iyyu a lokacin jamhuriyar ta farko ba, an yi ƙawance tsakanin jam'iyyu a jamhuriyar ta biyu, kuma yanzu ta kanta APC din ba haɗin haɗaka ne na jam'iyyu suka yi ta ba. Da haka idan Kwankwaso da Obi suka ce mun yi haɗin haɗaka za su taimaka min in yi nasara in zama gwamnan Kano, bayan zan yi murna da wannan.
Sheikh Ibrahim Khalil kenan, ɗan takarar gwamnan jihar Kano a ƙarƙashin tutar jam'iyyar ADC. Hatta shi ma jigon siyasar nan na ADC kuma tsohon gwamnan jihar Sokoto, wato Alhaji Aminu Waziri Tambuwal, cikin wata tattaunawa da aka yi da shi 'yan kwanakin nan ya ce alƙaluman zahiriya sun gwada cewa farin jinin shugaba Tinubu raguwa yake yi a wajen 'yan Najeriya, wanda hakan ke gwada musu cewa idan Allah ya so Atiku zai shugabanci wannan ƙasa.
Asbabu na samun mulki mun san cewa waɗannan madafan suna daga ciki, amma kuma al'ummar Najeriya a yau a halin da ake ciki na kunci da wannan gwamnatin tasu ba suna da matsaya akan cewa ba sa goyon bayan wannan gwamnati. Ka je kowane ƙauye kai wannan ni jarida ne kai, ka je ka yi bincike, kuma kowane sabe safiyo da ake yi yana nuna cewa shugaban ƙasa Bola Tinubu yana rasa goyon bayan al'ummar Najeriya. Eh, muna da sane kuma mun sani, shi yasa magana ai cewa da yawa gwamnati suna gudu suna koma APC saboda suna ganin cewa za a rubuta musu zaɓe. Amma mu kuma za mu ɗauki matakin cewa dole doka ta aiki, a yi zaɓe, a ƙirga zaɓe, a karanta abin da ya ƙirga, kowa ya sa abin da ya samu daga matakin rumfa har na ƙasa baki ɗaya.
Kun yi wani yunkuri a naku ganin cewar kun jawo wa'innan gwamnonin ko wa'inda suka rage su ma su zo su shiga wannan tafiya taku ta haɗaka?
Muna kai.
To idan suka ki amsa gayyata ku, wani shiri kuke da shi?
Ai na gaya maka tun farko cewa sha'anin demokuraɗiyya ai sha'anin jama'a ne, mu ci gaba da neman jama'a da taimakon Ubangiji. In Allah ya mu samu nasara.
Da dama 'yan Najeriya za su ce ai duk kan wajja ce inda aka fito, mun ga alƙawulla da 'yan siyasa ke yi, mun ga kaza, mun ga kaza.
Ai na maka bayani tun farko. Ni kaina na sani ina cikin shugabanni waɗanda Allah ya ba dama a ƙasar nan. Kowanne mu sai a ɗauke shi a duba shi. Yau Bola Tinubu ke kan mulki. Da a yi mishi kyakkyawan zato ba cewa waɗanda suka zaɓe shi cewa zai iya yin abin watakila da Wazirin Adamawa ko watakila da Peter Obi, watakila da Rabi'u Kwankwaso, tunda su ne suka yi fice a takarar da suka yi 2023. To yau an gane ba haka ba. Ai mu waɗanda muke da su waɗanda muke magana ba wani daga cikinsu wanda za ka ce ya taɓa samun dama zama shugaban ƙasa amma ya kasa. Saboda ba dukkan wace ja ba, kowa idan aka ba shi dama mai yiwa ne ya abin da ya fi wanda waɗannan mutane suke yi a yanzu.
Aminu Waziri Tambuwal kenan, tsohon gwamnan jihar Sokoto kuma jigo a tafiyar tsarin haɗaka na jam'iyyar ADC. A matakin jihar Kano kuwa, sanannen al'amari ne cewa karsashin jam'iyyar ADC ɗin ba kamar lokacin da Kwankwaso yana cikin ta ba. Shi ya sa ma masu fatan kifar da gwamnatin APC ta Abba Gida Gida ke tunanin raba wuta wajen tantance wanda za su zaɓa a matsayin gwamna idan lokaci ya yi. A tattaunawar ƙarshen mako da aka yi da Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda, mun ji yana faɗin dalilai da za su iya sanyawa su marawa Kwamarar Aminu Abdulsalamu Gwarzo baya ko kuma dai shehin Malami Ibrahim Khalil, domin a wajensa komai lalacewar waina ai tafi kashin shanu darajar gaske.
Domin wannan gwamnati ta APC, idan ba mu kada ita ba, to ba mu cika mutane waɗanda muke kishin kanmu ba. Mun zama mutanen banza, mun zama mutanen wofi. Wayewar mu kuma ta Kano ta zama wayewar banza, wayewar wofi. A nan fa aka yi Malam Aminu Kano na kite tasiri, a nan aka yi Rimi na kite tasiri. Amma duk da haka ba za mu ɗauki darasi ba ga waɗannan shugabanni namu, jarumai, gwalagwalan shugabanni, Allah ya gafarta musu. Suna ƙasa, amma kullum muna alfa'ari da su, muna alfa'ari da su akan cewa sun yi abin da babu wasu shugabanni da suka yi a jihar Kano. Shi yasa za mu duba mu gani masu ƙarfin da na san cewa akwai shi Kwamara Abdulsalamu, sannan kuma akwai Ibrahim Khalil. Amma matsalar ta Ibrahim Khalil, jama'iyyar tasu ba ta karɓa a Kano yadda ake tunani ba. Amma kamar wannan NDC, ita kuma ta karɓu saboda jagoransu Kwankwaso, wanda suke bin su suka ce ba su san kowa ba, kuma su makafi ne, ba wanda suka sani sai Dan Musa. To wannan sai mu fito mu dafa wa Kwamara Abdulsalamu baya dan ya zama gwamna, shi ma kuma za mu dafa masa baya bisa shari'a. Kwamara Abdulsalamu, sai ka fito fili ka gaya mana cewa za ka hana daba a jihar Kano, sai mu mara maka baya, mu umarcin talakawa mu ce su zaɓe ka. Amma idan baka fito ka ce za ka raba mutane da daba ba, za ka raba mutane da wahalar ruwan sha, to kai ma sai mu ajiye ka. Saboda ba don wani abu, yanzu mutanen Kano mun kai wayewar da yake da a Kano lokacin Rimi, a lokacin Kabiru Gaya da shi da Magaji Abdullahi, Allah ya ji kare, cikin awa 48 Rimi, saboda jagorancinsa na gari, muka canza ɗan takara, muka ce kada a yi Magaji Abdullahi, a marawa Kabiru Gaya baya. Lokacin Kabiru Gaya ba yi da ko sisi, aka mara masa baya, Kabiru Gaya ya zama. To ya kamata mu fito da wannan zamani, mutum in ba shi da kuɗi mutumin kirki ne, mu mara masa baya. Amma wannan gwamnatin, da ƙarfin ikon Allah, da yadda Allah subhanahu wata'ala, sai mun ka da gwamnatin Abba da ƙuri'a, da yadda Allah subhanahu wata'ala. Za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe tare da masu kishin Kano waɗanda za mu hana daba, mu zaɓi mutumin da zai kawo mana zaman lafiya a jihar Kano.
Abdulmajid Ɗanbilki Kwamanda kenan, jigon siyasa a Kano. Kanan da a baya-bayan nan babban labarin da ke ciwo jama'a tuwo a ƙwarya shine faɗan daba da yadda tarbiyyar matasa ke taɓarɓarewa ta hanyar shiga bangar siyasa da kuma yadda ake keta alfarmar masu mutunci. Kusan kowanne mai mulki zaka ji yana nuna damuwa da Allah wadai kan wannan lamari, wanda ko a kalaman da gwamna ya yi a kwanan nan ya ce ba abin da suke fatan ɗora matasan jihar Kano a kai ba kenan. Hatta shi ma madugun Kwankwasiya Rabi'u Kwankwaso ya ce akwai takaici yadda tarbiyyar matasan ta koma a ƙarƙashin ayyukan daba da bangar siyasa. To amma a wani tsokaci da dattijo alkali Sanusi Abdullahi Dala ya aike wa shirin Baje Haja, ya ce idan ana neman kanwa uwar gami wajen ɗaurewa matasa gindi su yi rashin ɗa'a, to fa ba za a tsallake Kwankwaso ba.
To jama'ar Kano ko ma jama'ar Najeriya, ya kamata kusan cewar wane ne malamin 'yan daba a jihar Kano? Wane ne ya koya wa matasa dabanci a jihar Kano? Ai duk mutumin da isar lafazan Kwankwaso, shi ya koya wa yaran jihar Kano dabanci da ta'addanci. A ɗauko lafazan Kwankwaso na 2011 zuwa 2015. Kowa ya ji abin da yake cewar za mu sa a yi wa mutum wuju-wuju, za mu yi wa mutum wuju-wuju, mu sa maka gora ɗan ujile ko mu shafa maka jan baki. Wannan duk magana ce fa ta jini, duk abubuwa ne jajaye, dangerous. Saboda haka wannan lafazai na Kwankwaso shi itin zara yaran Kano, shi ya sa matasanmu suka lalace, suka zama 'yan daba, aka rasa tsaro. A ce wai a waye gari kawai dan an zo kaddamar da ɗan takarar mataimakin gwamna a filin Allah, a kan titi, a kashe mutane wajen biyar da tsakiyar ranar Allah a Kano, jihar Kano. Wannan abu akwai takaici ƙwarai da gaske.
Kuma bai kamata a bar abin nan ya ci gaba ba. Duk yaran nan an san su, kuma duk 'yan daba ɗin nan ba wani bako. Yara ne, 'ya'yanmu ne, 'ya'yan jihar Kano ne. Duk an san uwarsu, an san ubansu, an san namba gidan da suke rayuwa, inda aka haife su. Saboda ba baki ba ne ba. Yara ne kawai da Kwankwaso ya hure wa kunne, ya busan musu da kunne, ya ƙeƙasan musu da idanu, suka koyi dabanci bisa lafazan da Kwankwaso ya dinga tunzura su a kai. Dole ne a fito a faɗa, ku matasa ku san wanda ya zuga ku, ku san wanda ya sa ku a cikin wannan hali na rashin jin daɗi, inda ake kashe ku a iska a banza, ake zubar da jinin jama'a. Ya kamata ainihin jama'ar Kano su fahimci cewar shi Kwankwaso da bai ji daɗin harkar security ba da dabanci a jihar Kano, to shi ne ya haddasa, shi ne ya assasa, shi ne ya kawo. Duk duniya ba inda matasa suke fitowa su nuna dabbanci kamar jihar Kano.
Dattijo Alkali Sanusi Abdullahi Dala kenan, jigon siyasa a jihar Kano. Kafin manaɗe tabarmar shirin, sai mun ɗauki kalaman matashi na fiye Usamatu Kwagga, wanda ya leko da tambihi kan makomar jam'iyyar ADC a jihar ta Jigawa bayan butulcewa waɗanda suka yi mata riga da wando irin su Bashir Adamu Jumbo Matawallen Kazaure.
Yau ka duba Matawallen Kazaure, Dr. Bashir Adamu Jumbo ya ɗauko jam'iyyar nan tun tana tsimman goyonta, amma yau ka dubi irin cin amanar da wannan mutanen shugabannin jam'iyyar ADC suka yi masa. Wasu daga cikinsu masarasa amana, yau saboda kuɗi suka juya masa baya. Wai yau Matawalle wai baya da kuɗi ba su yi wai a wai na kudu za su. Idan ka ɗau, ina zuwa, idan ka ɗauka shin Matawalle baya da kuɗin da zai takara, ya ɗauko jam'iyya sama da shekara ɗaya yana ɗawainiya da ita? Idan za a je Abuja, shine kuɗin hotel ɗinku, shine kuɗin abincinku, shine kuɗin manku, shine idan wanda za su hau jirgi ne, shine tiket ɗin jirgin ku. Amma duk wannan ku ce baya da kuɗin da zai takarar gwamna. Wasu daga ciki, akwai wani tsohon shugaba ma, wani dattijo wanda in kai magana da shi kai ka ce dattijo ne, ka ce mutum ne mutumin kirki, amma Abdullahi bin Salul ne irin na wannan zamani. Mutum ne ba ma za
To amma kun ga a ce kai da kake jam'iyyar APC, kuma jam'iyyar ADC da ta riga ta gama fitar
da Allah tsaya, ba maganar jam'iyya ake ba, da Allah magana ake ta Matawallen Kazaure. Ai uba ne Matawallen Kazaure. Duk wanda mutum ne tun 2015 da ya rasa kujera har zuwa yau taimakon al'umma yake, bai gaza ba. Kai irin wa'annan mutanen za a ci amanar su ce Allah ya bari.
Ba gani ake wannan ya fi shi cancanta.
Ina zuwa, da Allah, ba cancanta ba ce. Sabo na Kudu ni ban ga laifinsa ba, zuwa yayi da kuɗin sa ya sai takara, mutane shugabannin jam'iyya aka yi mana aka daure su da igiyar zato.
Ba al'umma ne suka
Da Allah tsaye ya daure mutane aka yi da igiyar zato, aka kwadaita musu wani abu, mutane suna manta abin da suka ci suka rayu akan abin da suke kallo za su ci yanzu. Saboda haka ni abin da nake so, wannan tsohon da kai ka ci amanar mai girma Matawallen Kazaure, wannan tsohon shugaban wanda cewa a haka ana ganin ka mutum, mu da kai kake ce mana cewa yau in ba a ba Dr. Bashir Adamu Jumbo takara ba a ADC, wa za ku ba takara? Amma yau wannan mutumin da kai aka haɗa aka ci amanar Matawalle. Amma dattijo, bari in gaya maka, baka ci banza ba. Ai sai ka san abin yi tunda har Allah ya sa kana takara. Da baka yin takara da sai mu ce ka ci banza, amma tunda Allah ya sa kana takara, to kai ka san akwai sabon lali. Mutanen da suka kasa riƙe amanar mutum ɗaya a cikin su wanda ya rene su, ya reni jam'iyyar tun tana tsuman goyo, suka kasa riƙe amanarsa, a haka suka taho saboda mu sakararru ne da mu ɗauki amanar jihar Jigawa mu danka a hannun waɗannan mutanen. Matawalle ne ba kwa so, kuma Matawalle Allah ke kishin sa, ba ɗan adam ba. Saboda haka duk wanda yake faɗa da Matawalle, da Allah yake faɗa, domin hassada kuke mai, ba na abu.
Matashi na fiyu Usamatu Kwagga kenan, ɗan siyasa a jihar Jigawa. Masu sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagora Mubarak Awwal Unguwa Uku da dukkanin abokanan aiki irin su Aminiya Hayatu Wada, Ibrahim Ishaq Dan Uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.